Allah ku yi haƙuri, an taɓa yin wani abu, amma muna faɗa ne kawai buga zanci. Nan maƙwabtanmu Najeriya, Allah ya jiyar da su daɗi a wani tsawon zamani, haka ne? Musamman in ka ɗauko daga 1970 zuwa da 80 har 86 da 7, suna cikin mi? Ɗan Najeriya abin da yake ɗaukan ɗan Nijar tun tamkar ba ɗan adam ba ne, ɗan uwan shi, wani abu ne da yake magana kamar ku yi magana da kare. Ɗan Nijar bai da wayewa, ɗan Nijar bai da kaza, kuma bai ma tunanin ɗan Nijar zai samu arziki. Da jahilci da yunwa da rashin waya da kaza da kaza. Mu kuma abin da muke musu kallo, ‘'yan uwanmu masu aƙida ɗaya, jini ɗaya, harshe ɗaya. Wannan shi yasa lokacin da za a yi a 1967 da za a yi yaƙin Biyafara, yaƙi ya samu Najeriya, kowa ɓangare biyu da suke yaƙa juna, kowa neman goyon baya. Yankin Biyafara ƙarƙashin Odumegwu wannan Ojukwu yana neman goyon baya, yankin arewa ƙarƙashin wannan Gawan, Yakubu Gowon, suna neman goyon baya. To da Faransa da Kamaru da Chadi da Benin duk suna goya da Isra'ila suna goyon bayan Ojukwu ne, da Cote d'Ivoire da ma wasu ƙasashen da ban ambace su ba. Niger he ta zamanto tana goyon bayan wa arewacin Najeriya. Hatta da jami'an tsaro na Nijar an tura sun kama musu. Kuma samari sibil 'yan Nijar 'yan sa kai dubunnai ne suka amsa kiran. Kasan lokacin yawo ake a birane kamar Sokoto, Kano, Zaria, ana samari ku huto ku taimaka ku kai kanku a ɗauke ku soja, ga fa matsala za a ƙwace mana ƙasanmu. Haka ake yawo da mota da lasbika ana faɗa. To kafin ɗan Najeriya biyu ya kai kanshi barikin soja ce na zo a ɗauke ni soja in taimaka ma ƙasata, sai ɗan Nijar bakwai takwas sun shi. Aka yi yaƙin nan 1967, aka ƙare 1970, shekara 3. 1983, shekara 13 kenan ko da ƙare yaƙi. Ƙarƙashin inuwar mulkin Shehu Shagari yana shugaban ƙasa. Buzun ƙasar Shagari ne fa. Kaga in an ce buzu, tabbas yana alaƙa da Nijar. Da ƙarƙashin minista Ali Baba, wanda ɗan Yola ne, Adamawa ko Yola, gari dai cikin Adamawa State dai. Sai suka ce a kori baƙin haure da suka shigo ba da izini ba. Amma wanda suka shigo ba da izini ba, wanda kawai daga ƙauyen ku kai tahiyar ƙasa ka shiga, da kai baka ma san wata boda ba, daga baka santa, tunda kai garuruwan Hausa ka sani, garuruwan ku ne da gonakan ku ne da. Kuma da kaje ɗin gadi ne kake, ruwa ne kake tura kura kana saidawa, gora ne kake saidawa, a abinda in aka haɗa ku kaf a wuni ba ku yin ₦100,000. Sai suka ce wai waɗannan baƙin hauren su ne suke karya tattalin arziki. Kar ka manta cikinsu ne suka kama musu yaƙi. Duk duniya wanda ya kama maka yaƙi ya haikuwa son ka. Wala ba in yamurai bai su kore mu saboda arziki. Suna ganin wannan arzikin mu ban mu da shi, kuma suna tunanin ba za mu same shi a tunanin irin ɗan adam. To irin wannan abin shi yasa Allah ya kai arziki can, wata rana ya kai shi can, da ya bar shi a wuri ɗaya to haka za ku fahimta. In a hannun kafirai ya bar shi to duka kafirci za a yi. Kun bayanci aya wannan?